Wallahi yawa ne da kai, Daddy, ya za a riƙa samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji, lafiya? Me yake faruwa?
Mama, me yake faruwa?
Mommy, wai ya za a yi classmate ɗina ne ko wajen ya zo yana
Ku riƙe shi, ku riƙe shi dan girman Allah.
A cikin gida.
Me yake faruwa ne, mama?
Wace irin rayuwa ce wannan? Kawai dan aboki ni da gidan ubana a ce aboki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ku kai shi asibiti maza, ga nan zuwa.
Wannan wace
Ka wannan bala'i, wannan irin tarbiyyar da kika wa ƴaƴanki kenan. Mutum da ƙwarinsa da komai za ku zo ku nakasa shi.
Me?
Na faɗi hajiya, tarbiyya ce a ce yarinya ta riga kana namiji gida, wallahi arnan ba su haka.
Ta yi na ce, ta yi, sai me? Ta yi.
Oh, daman ke kika ba ta iko?
Sai me?
Saboda ku taru ku kashe shi?
Ke?
Mommy.
Yaushe kika san shi tukuna? Har za ki ga mutane wani
Ai idan ke ba kya ƙaunarsa.
Ke ce dai ba kya Da kika zo cin naira.
Ni da ya auro ni wallahi
Ki rabu da ita, ko da haka aka bar su ma ai ya kashe su.
Ke!
Kul. Ƙyale ta, ban ce ki cuta mata komai ba. Kul. Ƙyale ta kawai. Tarbiyyar ki. Tarbiyyar da kika bata kenan. Kada kun yi asara wallahi.
Me?
Wallahi kun yi asara. Wallahi ta kace shi babu abin da zaki samu.
Rabu da ita ki.
Ke ma me kika ce?
Zo mu tafi.
Me kika ce mun?
Ke ma me kika ce?
Ina son in ji na ce.
Je ki ɗauko min mayafi na ki in shi asibiti. Je ki ɗauko min mayafi na. Tarbiyya. Ko gidan arna ba a haka wallahi, ballantana gidan ɗan musulmi. Shikenan, ƙarshen dai mallaka ta ƙare. An yi abu ya koma kuma yarinya har cikin ɗakin da take kawai gardi har cikin ɗaki. Wannan wace irin barbaɗa ce ta rayuwa ita kamin ke bi shi asibitin. Alhaji,